Sashe na 7 sakin layi 1 da 2 na biyu, wanda ya ba hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa dama domin tabbatar da ko kuma bujiro da tsarin adashin gata mai nisan zango da ake kira Hajji Savings Scheme, wanda a watan da ya gabata ranar 8 da kuma 9 ga wata an gayyace mu Abuja a game da jihohi 36 Abuja da kuma Armed Forces, inda muka shaida sa hannu na yarjejeniya tsakankanin hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa da kuma banki na musulunci da ake kira Jaiz Bank. Haka kuma bayan wannan, cikin urwa ta Ubangiji, za a iya shaida mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda mai martaba Sarkin Bichi ya wakilta a gangami da aka yi don ƙaddamar da wannan tsari a nan jihar Kano, wanda suka haɗa shi mai girma da babban gwamnan jihar Kano da sauran wakilai na gwamnonin jihohi da jihohi 36 da Abuja, bisa jagorancin Zikirla Adekunle Hassan, aka ƙaddamar da wannan tsari na asusu na 2000 da na adashin gata, wanda a nan take mai girma babban gwamnan jihar Kano, bayan fata alkhairi da ya yi da hukumar alhazai ta ƙasa da jihohi, musamman nan jihar Kano, tare da yabawa musamman yadda ku santa ofisoshi kuke ta taimakawa matuƙa wajen tabbatar da ingantaccen tsari tare da 'yan uwa abokan aiki. Wannan ne bayan an gama wannan, tare da yin alkawarin zai ci gaba da taimaka kamar yadda ya saba a dukkan abubuwa da za su tallafa tare da inganta ingantaccen tsarin wannan tafiya ta hukumar alhazai ta jihar Kano. Alhamdulillah, bayan kammala wannan taro ya samu ziyarar duba aiki ayyuka wanda hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa take gudanarwa a jihar Kano, amma daga kuɗaɗenmu da suke tare a Abuja da ake kira Development Levy, inda ya duba asibiti wanda aka kammala na sama da naira miliyan 24 da kuma ƙarin ayyuka 44 da kuma ƙarin ayyuka na miliyan 27 da biyar, jimillar kusan sama da naira miliyan 40 wanda aka yi wannan asibiti don amfanin al'ummar jihar Kano, musamman alhazai bakin Allah, wanda a zuwa yanzu an kammala wannan aiki 100%. Abin da ya rage kawai sa kayan aiki domin tabbatar da fara amfani da shi don amfanin alhazai bakin Allah. Haka kuma da shi mai girma babban gwamnan jihar Kano daga mai jihohi 36 bisa jagorancin mai girma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, muka ziyarci katafaren aiki wanda aka ba da shi a kusan jimillar naira miliyan 297 iya ginin kawai, wanda wannan shine tsari na hotel na tsarin addinin musulunci, wanda in Allah ya so da muna sa rai daga nan zuwa February wannan kwangila zai gama aiki, wanda ga wanda zai iya shaidawa cikin sati 3 da aka fara aikin, a yanzu haka an kai linta na kusan ɗakuna a ƙasa guda 67 da sauran wani ɓangarori da kuma aka fara. Muna addu'a Allah ya sa mu shaida kammala wannan aiki, ya sa kuma amfanin alhazanmu na jihar Kano da sauran al'ummar jihar Kano su amfane shi. Haka kuma cikin ƙurwa ta Ubangiji mun nemi sa cewa mai girma babban gwamnan jihar Kano don inganta ingantaccen tsari, musamman ga ko santa ofisoshinmu waɗanda kusan ku ne wakilanmu na ƙananan hukumomi 44, domin tabbatar da ingantaccen tsari na koyo da koyarwa, domin ɗora dukkan wannan tsari akan gwadabe na zamani ta hanyar amfani da inji mai ƙwaƙwalwa da kuma yanar gizo-gizo. Wannan ne mai girma babban gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba mu dama tare da sahal cewa domin sayo muku na'urori ko kuma da ake kira inji mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta, kusan guda 44 faɗin jihar Kano da kewaye, tare da ƙarin guda uku ga wannan hukuma tamu. Haka kuma ya sahalce tare da ba da dama domin siyan inji wanda ake kira BVN generation machine, wanda shi ake amfani da shi, wanda ko da mutum ba shi da namba ta BVN, nan take a nan hukuma ta ana iya generating BVN ɗinsa kuma a buɗe masa account kuma ya ajiye kuɗinsa kai tsaye. Muna fata kamar yadda mai girma babban gwamnan jihar Kano yake ta ƙoƙari domin tabbatar da ingantaccen tsari akan wannan gida namu mai albarka, muna roƙo da za a mai da hankali wajen ci gaba da tallafawa musamman wannan harka ta alhazai bakin Allah. Wanda suke bin kafafen yaɗa labarai, an buɗe bada ko kuma an buɗe fara gudanar da aikin ibada a farkon wannan wata da ake ciki, karo na farko inda aka ba da dama ga dukkan 'yan ƙasar Saudi Arabia da suke a can suna iya zuwa su gudanar da aikin umra. A zango na biyu, kusan kwana 4 zuwa 5 da suka gabata, aka sake ƙarawa, kusan da an bawa kashi 40 ya zamanto an tafi kashi 70 na mutanen suke halarta umara, wanda ya haɗa da 'yan ƙasa da kuma waɗanda suke baƙi amma suke zaune a can ƙasar.
Kuma insha Allah karim, kamar da ake ganin alamu har a zuwa yanzu, abubuwa suna tafiya kamar da ita hukumar Saudi Arabia ta tsara. Muna fata za a buɗe umara ga shiga ga dukkan sauran 'yan ƙasa ranar 1 ga watan gobe. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sa mu ga bayan wannan annoba don isar annabi da alƙur'ani. A taƙaice, ina mai farin cikin shaida muku tare da roƙo a gare ku a yi amfani da wannan kwamfuta kamar yadda ya kamata domin abin da aka tsara. Kuma wannan kwamfuta ta hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ce. Dukkan jami'in da za a bawa za a rubuta zai sa hannu, mallakar hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ce. Haka kuma daga ci gaba da tsare-tsare, muna tattauna da shi Jaiz Bank da kuma nan management namu domin fito da wani tsari na wato kamar koyo da koyar da fasaha ta kimiyya ta hanyar amfani da inji mai ƙwaƙwalwa da kuma ba da horo akan abin da ya shafi gudanar da Hajji Savings Scheme ɗin nan. Kamar yadda na faɗa, za a ci gaba da karɓar kuɗaɗe kamar yadda aka saba ga wanda yake buƙata ya tafi a shekarar da ake ciki. Sannan wanda yake da buƙata ta dogon zango yana iya zuwa kai tsaye hukumar ko kuma dukkan Jaiz Bank da yake a kusa. Sannan kuma mu cikin kura ta Ubangiji duk shirye-shirye sun kammala domin fara a registration na waɗannan alhazai bakin Allah akan tsari na dogon zango. Ina addu'a Allah ne da ku gida lafiya. Na gode.